Ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam. Kenan Almasihu sai da Allah ya ta lissafa shi, ya ta lissafa shi, sai da ya faɗa su 11 cikin Alkur'ani. Kawai mu matsalar da muka samu, kawai masu ƙarya suna da suka da ya zama cikin mu suka hito, nan ne kawai muka samu damuwa. Amma wallahi alazimi da tsayawa ake a yi wa'azi na fahimta, Krista ya gane, mutunta shi ake, ba wulakanci ake zo aka zo yi mishi ba. Billahi alazimi waɗanda za su anshi musulunci Allah ya yi yawa da su, hatta waɗanda suka yi kiran su zuwa ga addinin musulunci din. To ina kiran su su mai da abun cewa suna yi ne don a fahimta, ba don wai su ci masu mutunci ba. Kai ya zama kana so sai ka gama mutum ka ce mai kafiri arne, kuma sai ka kira shi ka ce ya taho. To ya ji tsoro ya taho koko ya fahimta ya taho? Ai fahimta da ita ake gane abu.
Auzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi. Ubangiji ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar alkiyama. A cikin jerin warwarar shubuha da bayanai da muke akan muni da kuma bacin tafarkin Yahaya dan Masussuka, wannan shine karo na 37 cikin 100 da muke fata insha Allahu mu ga mun kammala a kansa. Kuma na wannan ne liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana, domin dukkan wanda zai bata ya bata bisa hujja, wanda kuma zai shirya ya zamanto ya ci yayi gamdakatar da shirya kuma ya fahimci gaskiya. A wannan karo mun ga Yahaya Masussuka ya kutsa ne cikin Suratu Tauba, ya karanto wata aya da take ɗauke da sako zuwa ga Kiristoci. Aya tana cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryama. Su Kiristoci da kuma waɗanda suke Yahudawa sun riki manya-manyan malaman su a matsayin iyayen giji koma bayan Allah. Sun riki Annabi Isa shi ma a matsayin ubangiji koma bayan Allah. Wannan shine ingantaccen fassara game da wannan aya. Amma Yahaya dan Masussuka da ya karanta wannan aya kawai sai bagarantar da fassaran, sai ya tafi bayani akan wani adadi da ya tunano a cikin Alkur'ani mai girma ƙarƙashin wannan aya. Kiristoci akwai muhimman sako waɗanda suke da muhimmanci da Alkur'ani ya mika zuwa gare su. Sako na farko shine su yarda da kaɗaicin Allah, cewa shine kaɗai abin bauta, babu wani abin bauta a tare da shi. Sako na biyu shine su yarda cewa Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Annabi Isa ma'aikin Allah ne. Sako na uku shine su yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan aya da ya haɗa masu suka yi karanta tana ɗauke ne da ɗaya daga cikin waɗannan saƙonni masu muhimmanci zuwa ga Kiristoci. A matsayinsa wanda yake da'awar cewa yana tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kamata yayi lokacin da ya karanta wannan aya ya fassara ta daidai. Ya tafi kai tsaye zuwa ga fassaranta ya isar da saƙon kamar yadda Alƙur'ani ɗin ya ƙunsa. Sannan kuma ya je ya haɗa da wasu ayoyi na Alƙur'ani da suka ƙarfafa wannan aya. Idan ya haka kaga yayi tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Daga cikin ayoyin da suka goyi bayan wannan aya akwai faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Kace ya kuma abota littafi ku taho zuwa ga wata kalma da za ta daidaita tsakaninmu da ku. Allah na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a. Kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu yi tarayya da shi cikin bauta. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashen mu ya riki sashe a matsayin iyayen giji min dunillahi kuma bayan Allah. Sannan kuma ka hada da aya cikin suratul Nisa, qul ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala allahi illa al-haq. Innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Da cewa ya haɗa masussuka ya kawo waɗannan ayoyi duk yayi bayanin su, ya ɗauki bayani da ke kunshe da waɗannan ayoyi ya isar da sako zuwa ga Kiristoci, to kaga da sai mu ce to tafsirin sa ya zama to tafsirul Qur'an bil Qur'an. Abin da ya haɗa masussuka yayi a wannan aya, yadda ya jawo ayar kuma bai fassara ta ba ya tafi wani bayani, wannan shine ake nufi da cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Ubangiji ya zargi mutanen da suke canza zance daga bigiransa. Ga saƙon da aya take ɗauke da shi sai ka tafi bayani akan wani abu sabanin abin da ayar ta kunsa. Kuma wannan shine katmul haqq, ɓoye gaskiya. Ubangiji ya zargi masu yin haka din a wurare guda biyu kuma ya tsine musu albarka. Allah yana faɗa cewa innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi, lalle waɗannan da suke ɓoye abin da Ubangiji ya saukar na daga littafi, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suke musanyawa da shi da kuɗi ɗan kalilan don su ji daɗin rayuwar duniya. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa nara, waɗannan ba komai suke ci a cikin cikunan su ba illa nara, face wutar jahannama. Ubangiji ya ce wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, da dai Ubangiji ba zai yi zance da su ba ranar gobe alkiyama, wala yuzakkihim wala hum azabun alim. Ubangiji ba zai tsarkake su ba kuma suna da azaba mai raɗaɗi ranar gobe alkiyama.
A wata aya makamanciyar wannan Allah ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. Lallai waɗannan da suke ɓoye abin da muka saukar na shari'a na daga bayanai na shari'a, Ubangiji ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun riga da mun bayanin sa a cikin littafi wa mutane, Allah ce ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Waɗannan su ne wanda Allah ke tsine musu albarka, masu tsinuwa ma suke tsine musu albarka, inji Ubangiji subhanahu wataala. Wannan fa shine babban aiki ko kuma mafi hatsarin aiki da ya haɗa masussuka ya aikata a cikin wannan bidiyo da muka saka muku. A cikin bidiyo din a ƙarshe-ƙarshe za ku ji inda ya haɗa masussuka yake jafa'i, yake zargi zuwa ga waɗanda suke kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Yana magana ne akan waɗannan bayin Allah da suke shiga dazuzzuka da lunguna suke musuluntar da Kiristoci, suna kafa musu hujjoji wanda hankali zai ɗauka. Ya haɗa masussuka ya ce don me zaka je ka ce da mutum kafiri, ka ce masa arne, kuma ka zo ka ce da shi ya musulunta? Shin so kake karɓi gaskiya ta hanyar tsorata shi, ko kana son ya karɓi gaskiya ta hanyar fahimta? A'a, ai ba zai yiwu ba ya fahimci abin da yake aikatawa kuskure ne sai ka gaya masa hatsarin abin da yake aikatawa. Qur'ani ne ya nuna mana cewa abin da Kiristoci suke akai sunan shi kafirci. Haka ya haɗa masussuka, kafin ka fara tuhumar musulmai kan cewa suna gaya wa Kiristoci kafirai, to ka fara tuhuma ga Alƙur'ani mai girma. Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Hakika sun kafirta waɗannan da suka ce Allah shine cikon na uku. Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryama. An tsine waɗanda suka kafirta cikin banu Isra'ila a bisa harshen Annabi Dawuda da kuma Annabi Isa. Baya ga Ubangiji ya kira su da alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta, sannan kuma Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani cewa Annabi Isa ya tsine musu albarka. Ya haɗa masu suka a nashi fahimtar ire-iren waɗannan ayoyi a daina karanta su don kada ya tada hankalin waɗanda suke Kiristoci. Wai yana tunanin in aka ɓoye waɗannan ayoyi to wai shine zai sa Kiristoci su karɓi gaskiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya zargi al'umma kuma ya kasa al'ummar su gida biyu. Ubangiji ya kasa halittu gida biyu, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ubangiji shine wanda ya halicce ku, wasu suka zamanto kafirai, wasu suka zamanto mu'minai. In ma ya haɗa masu suka ya yarda cewa Kiristoci kafirai ne, to wannan kaga shine abin da ya dace da huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ko dai yarda cewa Kiristoci mu'minai ne ba kafirai ba ne. To da haka sai mu je mu tsitsinci ayoyin da suka tabbatar da cewa Kiristoci kafirai ne, sai mu goge su a cikin Alkur'ani, gudun kada mu karanta Kiristoci su ji cewa da me za a ce da su arna. Lafazin arna kuma wannan lafazi ne na Hausa. Bahaushe yana da kalmar da yake kiran komai da shi. Daga cikin kalmomi da Bahaushe yake amfani da shi wajen tabbatar ko bayyana mutumin da yake ba musulmi ba, yana amfani da kalmar arna. Da haka Ubangiji subhanahu wataala shine ya fara kiran Ahlul kitabi, shine ya fara kiran Kiristoci da cewa kafirai. Ba mu muka faɗa ba, mu dai sako ne namu muke isarwa zuwa ga mutane. In uwa, wannan fa ba shine wuri na farko ba, za mu kawo muku wuri na gaba wanda ya haɗa masu suka ya karanci wato wata aya da take ɗauke da sako zuwa ga Kiristoci, ya ƙi fassara ayar.
Ina so an gane. Shi yasa wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu waladan. Allah ya ce shi wannan littafi ya gargaɗi al'ummar Kiristoci su ma su fahimci darajar musulunci. Domin idan muka yi shiru, irin zumunci da ƙauna da ke akwai tsakaninmu da ku ya zama ba mu tallata muku Alƙur'ani ba, kaman ba mu nemi wannan zumuncin ya zama alkhairin duniya da kuma na lahira ba. So muke tare mu ya zama ta duniya ce da lahira, ku gane darajar Alƙur'ani, ku gane kuma daraja ta addinin musulunci.
Faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala wa yundira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. An aiko manzon Allah ne da Alkur'ani dan ya gargaɗi waɗanda suka ce Allah ya riƙi ɗa. Amma ya haɗan masu suka ya ƙi fassara wannan aya, kawai sai tafi zuwa ga wani bayani wai aya tana so ta tabbatar cewa za a gargaɗi Kiristoci su zo su fahimci muhimmanci ko darajar Alkur'ani, wanda ba shine saƙon wannan aya ba. Ayar dai tana magana ne akan cewa a gargaɗi waɗanda suka ce Allah yana da ɗa, amma bai faɗi wannan kalma ba, kawai sai tafi zuwa ga wani bayani. A ciki ya tabbatar da cewa suna da zumunci mai ƙarfi tsakanin su da waɗanda suke Kiristoci. To amma shin a musulunci akwai wani zumunci tsakanin al'ummar musulmi da Kiristoci, inda ya tabbata cewa kai musulmi ne kamar yadda kake yawan ikirari, kake yawan da'awa akan haka? Lallai zumunci iri biyu ne, akwai zumunci na jini sannan kuma akwai zumunci na addini. Shi zumunci na jini ba shi da wani amfani in babu zumunci na addini. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cewa lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum. Zumuncin da ke tsakaninku da kafirai, Ubangiji ya ce ba zai amfani ba, haka haifayya da ke tsakaninku da kafirai, Ubangiji ce ba zai amfani ba. Haka nan Ubangiji ya kore samuwar wato wani alaka, Ubangiji ya kore alaka ta jini, wato zumunci na jini tsakanin ɗa da uba, kasancewar an samu bambancin addini. Ya faɗa dangane da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, bayan ya yi alkawari zai kuɓutar da Annabi Nuhu tare da iyalansa idan azaba ta sauko kenan. Lokacin da azaba ta zo, Ubangiji ya haɗa har da ɗan Annabi Nuhu ya halakar da mutane. Bayan an halakar da su, Annabi Nuhu ya ɗaga hannu Ya ce, ya Ubangiji, inna bani min ahli, lallai ɗana yana daga cikin dangina, yana daga cikin iyalaina. Wa inna wa'daka alhaq, kuma lallai alƙawarinka gaske ne, wa anta ahkamul hakimina, kuma kai ne fiyayyen masu hukunci. Allah ce da Annabi Nuhu, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika, ya ce ya Nuhu, wannan ɗa sun baya daga cikin danginka. Ubangiji ya raba gari tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa ne saboda bambancin addini. Ashe idan ma kana da zumunci da Kiristoci, inda kuna da bambancin addini kai da su, to wannan zumuncin naku bashi da wani amfani ranar gobe alkiyama, haka nan a nan duniya. Amma idan kana nufin kuna da zumunci da Kiristoci ne ta fuskar addini, to Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana cewa babu alaka tsakanin musulmi da waɗanda suke Kiristoci. Amma a cikin maganar ka da ka faɗa, lallai akwai ƙanshin gaskiya, saboda Ubangiji ya ce walladhina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, waɗanda suka kafirta sashen su masoya sashe ne, inji Ubangiji subhanahu wataala. Kuma lallai abin da ka faɗa haka ne, mun duba cikin Alkur'ani mun ga cewa akwai fahimtar juna tsakanin ire-irenka da waɗanda suke Ahlul kitabi. Ubangiji ya faɗa cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Kiristoci da Yahudu ba za su taɓa bin tafarkinka ba, ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi tafarkin su. Ko kai ko dukkan wani alamomi da ke nuna cewa kana tare da su, ka jibince su, waɗannan alamomi sun bayyana. Hakan ma ta sa suka fito suka yarda da kai, suka kururuta sha'aninka, suke girmama ka, har ma suke ganin cewa za su yi tafiya tare da kai. Haka Allah ya ce, alam tara ilal ladina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Shin baka ga waɗanda suke munafikai ba suke faɗa wa ƴan uwansu waɗanda suka kafirta cikin Ahlul kitabi? Me suke gaya musu? Suna gaya musu kalmomi na goyon baya da kuma haɗin kai da kuma fahimtar juna a tsakaninsu. Haka ba za mu yi mamaki ba idan ka fito ka nuna mana cewa kana da zumunci tsakaninka da waɗanda suke Kiristoci. Alkur'ani ma ya tabbatar mana da irin wannan zumunci. Abin da muke so mu nuna ne a cikin wannan sako, Yahaya Ɗan Masussuka baya iya fassara ayoyin da suka yi bayani akan Kiristoci masu jingina wa Allah ɗa. Baya iya kiran su da dogon bayani yadda za su fahimta. Kuma kamar da muka gani a 'yan kwanakin nan, mun ga wani daga cikin fastocin Arewa wanda suke da alaka da Yahaya Ɗan Masussuka ya fito ya yi wa Alkur'ani hawan kawara, ya yi wa Alkur'ani karan tsaye, kama daga karatun Alkur'anin da fassarar Alkur'anin, kuma ya ja Alkur'anin ne da nufin ya rushe Alkur'ani, wanda babu bambanci tsakanin abin da Yahaya Ɗan Masussuka yake aikatawa da abin da wancan Kirista ya aikata, wanda insha Allahu shi ma wata rana za mu biyo ta kansa. Daga ƙarshe muna roƙon Ubangiji ya tabbatar da mu akan gaskiya, ya ɗore mu akan gaskiya. Ubangiji muna roƙonka ka karɓi rayuwar mu akan gaskiya. Duk wanda yake kan gaskiya tsakaninmu da Yahaya Ɗan Masussuka, Allah muna roƙonka, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara, ya Ubangiji ka ɗaukake shi akan waɗanda suke ba shi ba. Wanda kuma yake kan bata, yake ƙoƙarin ya dusashe haske da shari'a da manzon Allah ya zo da shi wa duniya, ya Ubangiji muna roƙonka Allah ka mayar da shi ya zamanto aya, Allah ka dirkake shi, Allah ka yi masa mummunan kamuwa, ya Ubangiji ka yi fata-fata da shi a ƙarshen rayuwarsa, Allah ka sanya shi ya zamanto aya ga mutane. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.